Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a shirinmu na maraice. Ga kanan labarin kamar yadda muka same su. A cikin labarin za ku yi cewa gwamnatin Najeriya ta murza gashin baki game da wato ƙarin kuɗin wutar lantarki. Sannan gwamnatin Kenya ta shirya ɗaukar matakan daƙile matsalar ambaliyar ruwa da ke dagula lamura a ƙasar. Sai kuma masu shiga tsakani a rikicin Gaza na wato na dakon nazarin Hamas inda zai kasance a kan tayin da Isra'ila ta shigar na shirin tsagaita wuta. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarun. 'Yan Najeriya sun fusata bayan kalaman ministan wutar lantarkin ƙasar Adebayo Adelabu na cewa ko dai al'umma su aminta da ƙarin kuɗin wutar lantarki ko kuma su gaza samar da wutar lantarki ɗungurungum nan da watanni 3. Kalaman nasa na zuwa ne a lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin majalisar dattawar ƙasar mai kula da harkokin wutar lantarki, wadda ke bincike game da ƙarin kuɗin wutar lantarkin da hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya NERC ta yi. Abdulkadir Haladu Kiyawa ya jiyo mana ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya, ga kuma yadda ya shiryo mana.
Kalaman ministan wutar lantarkin na Najeriya dai a iya cewa ya yi wa al'ummar ƙasar famu game da batun ƙarin kuɗin wutar da aka yi a baya-bayan nan. Mafiya yawan al'ummar ƙasar dai na ganin batun a matsayin abin da ke ƙara nuna rashin tausayin talakawa ƙarara a zukatan shugabannin ƙasar.
To a maimakon a lallashe mu a wani ɓangaren, sai kuma aka ƙara dai ƙara mana wata azabar. Shin wannan ƙarin kuɗin wutar lantarki, shin idan an ƙara ita ma wutar lantarkin za ta ƙaru ne?
Ƙarin ba shi ya fi yi wa mutane ciwo a rai ba fiye da yawan ɗauki da ake yi.
Masu fafutuka dai na ganin wannan gazawar gwamnatin Najeriya ce da ke ikirarin kawo sauyi ga malam talaka. Kwamadat Bello Basi Fage ɗan gwagwarmaya ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
Yau TCN za ta iya gaya maka cewa ta yi transmitting abin da disco ɗin nan sun gaza karɓa. Kuma ana ganin disco ɗin nan suna zuwa suna tare gidajen mutane akan cewa sai an biya su kuɗin wutar lantarki, kuma babu wutar lantarki ɗin nan. Kuma regulatory bodies ɗin NERC waɗanda ya kamata a ce sun yi wani abu akai ba sa komai akai. Saboda haka magana ce ta shugabanci. Ana amfani da matsalar wutar lantarki da matsalar man fetur duk da kasancewar arzikin Najeriya ne. Ba dalilin da zai sa a ce wutar lantarki ta tsada a Najeriya. Duk wani source da kasan ana samun wutar lantarki a duniya, Najeriya tana da shi.
Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ke kukan cewa suna ci gaba da ɗanɗana kudarsu sakamakon ƙarancin man fetur da kuma tsadarsa, baya ga hauhawar farashin kayayyaki da ya ci ya cinyewa. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
To an gaishe da Abdulkadir. Sai dai a wani ɓangare kuma sanatocin Najeriya sun yi fatali da buƙatar ministan ma'aikatar wutar lantarkin na ƙarin wutar, wato na ƙarin kuɗin wutar a faɗin ƙasar, bayan wata ganawa da suka gudanar a yau. Rundunar 'yan sandan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ta kama wata mataimakiyar sufurtandar 'yan sanda ASP Kulu tare da wata abokiyar harkar ta Elizabeth bisa zargin sace yara biyar har da wata yarinya 'yar ƙasa da mako 2 da aihuwa a jihar Sokoto. Daga cikin yaran akwai uku 'yan ƙasa da shekaru 2 da wata yarinya 'yar shekara 5 mai suna Asma'u Ya'u, wadda aka ce an sace ta ne a lokacin da take kan hanyarta ta zuwa makarantar Islamiyya a jihar Sokoton. An kama waɗanda ake zargin ne a yayin da suka fito suke tafiya zuwa wato daga Sokoto zuwa Abuja a cikin wata mota ƙera bus mai ɗauke da mutane 18, a yayin da sauran fasinjojin suka lura da cewa babu ɗaya daga cikin matan da za su iya shayar da karamar yarinyar da ke tafka kuka domin neman abinci. 'Yan sandan Najeriya sun fusata saboda wato 'yan Najeriya sun fusata saboda matsalar ƙarancin man fetur da ta jefa rayuwarsu cikin kunci, wadda ke zuwa a daidai lokacin da suke fama da tsadar kayayyakin masarufi. Matsalar dai ta gurgunta harkokin yau da kullum, inda fasinjoji suka rasa ababen hawa baya ga tsawwala farashin wato da masu motoci suka yi. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Za ka gani layin ai bayi da tsawo kamar yadda yake a da. Sannan kuma ka san wannan magana ne na chains of supply chain. Idan aka yanke kaɗan, to kafin a ce har ya zo ya shiga ya koma gurbinsa yadda yake da, sai ya ɗan ɗauki lokaci kaɗan. Saboda haka wannan jama'a sai a yi haƙuri, kuma kada a biye wa bin 'yan bumburutu ana sayan mai da tsada, saboda ba zai ɗauki wannan lokaci da ake tunani ko ake magana ba, mai zai wadata ko ta ko ina insha Allahu. Amma kuma ina daɗa kira ga hukuma su yi ƙoƙari su ma, tun da NNPC Limited ta yi iyakacin nata ƙoƙarin, Ta yi nata abin da ya kamata ta yi a dokance, a hukumance, to kamata ya yi su ma hukuma su ɗau mataki akan waɗannan mutane 'yan bumburutu da kuma masu canja wannan litan mitansu suna sayar da mai a farashin da haramtaccen farashi da ba a ba su dama su sayar ba. Na gode.
An ci gaba da yaƙi da zamba cikin a ci gaba da yaƙi da zamba cikin aminci tsakanin al'umma a Najeriya ta hanyar amfani da kafofin musayar kuɗaɗen ƙasashen waje. Hukumar yaƙi da hanci da cin hanci da rashawa ta ƙasar EFCC ta rufe asusun banki 1246 mallakin ɗaiɗaikun mutane da kuma kamfanoni. Hukumar ta rufe asusun ne bisa zargin tafka ta'asa da ake zargin ana aikatawa da waɗannan asusu. EFCC ta dakatar da asusun bankunan ne sakamakon umarnin kotu da mai shari'a a babbar kotun Najeriya, wato kotun tarayya da ke Abuja, babban birnin ƙasar, Emeka Nwite, ya ba su don gane da ganin cewa sun dakatar da su a yaƙin da suke yi na fatattakar cin hanci da kuma almundahana. A tun ranar Lahadin da ta gabata ne aka daina kama wasu gidajen rediyo da talabijin da kuma kafafen yada labarai a Burkina Faso bisa umarnin gwamnatin mulkin sojin ƙasar. TV5 Monde da Le Monde da kuma Deutsche Welle da kuma AP News na daga cikin waɗanda matakin ya shafa bayan da suka wallafa rahoton ƙungiyar Human Rights Watch da ke zargin sojoji da ke wato kashe fararen hula a ƙasar. Ana Sylvester Trene ita ce shugabar sashen labarai na TV5 Monde, ga kuma abin da take cewa game da wannan mataki.
À vrai dire, pour cet article, comme pour tous les autres que nous faisons sur le Burkina Faso, nous avons travaillé avec la plus grande indépendance et le plus grand sérieux.
Wannan labari da suke zance, kamar dai sauran labarai da suka shafi Burkina Faso, mun wallafa su ne cikin 'yanci da kuma mutunta aikin yaɗa labarai.
Mais force est de constater que ce sujet-là, la question des exactions de son armée contre ses propres civils est un sujet gênant pour le capitaine Traoré qui, vous vous en souvenez, a pris le pouvoir par un coup d'État il y a un an et demi en promettant de ramener la paix dans son pays en vain.
Amma mun fahimci cewa yaɗa labarin da ke cewa sojoji sun kashe fararen hula abu ne da ke damun Ibrahim Traore, wanda ya kwaci mulki kimanin shekara ɗaya da rabi da alkawarin cewa zai dawo da kwanciyar hankali a cikin ƙasar. A zahiri yake cewa gwamnatin ƙasar ta ƙudiri aniyar yin fito na fito ne da kafafen yaɗa labarai.
Il est clair qu'il y a une forme de guerre informationnelle, mais je ne pense pas que cacher les informations change la réalité du terrain.
Amma ba na zaton cewa yunkurin ɓoye abubuwan da ke faruwa a ƙasar ya kasance abu mai yiwuwa.
On a vu ces dernières semaines des manifestations dans certaines régions du Burkina Faso, et cela montre bien que les Burkinabés, eux, ne sont pas dupes, ils savent ce qu'il se passe, quand bien même on tente de sanctionner des médias ou de les censurer.
A cikin kwanakin nan kowa ya shaidi yadda jama'a ke fitowa suna zanga-zanga a sassan ƙasar Burkina Faso. Wannan alama ce da ke tabbatar da cewa jama'a suna da masaniya kuma sun damu a game da abin da ke faruwa a ƙasar.
Je pense que la réalité existe, mais je ne pense pas que cacher les informations change la réalité du terrain.
Saboda haka, duk wani yunkurin hana kafafen yaɗa labarai, ciki har da TV5 Monde, hana gudanar da ayyukansu abu ne mai yiwuwa.
On a vu ces dernières semaines des manifestations dans certaines régions et que un certain nombre de médias, dont Le Monde, sont décidés à continuer à faire leur travail.
Za mu ci gaba da ayyukanmu kamar yadda muka saba a cikin ƙa'ida.
Ana Sylvester Trene kenan. Mai shigar da kara a kotun ɗaukar ƙara a Yamai, fadar gwamnatin Nijar, Salisu Sha'ibu, ya bayyana cewa babu shakka an samu tsohon shugaban Nijar da wato sojojin ƙasar suka hambar da gwamnatin Bazoum Muhammad da yunkurin tserewa tun ba wato batun da lauyansa ya musanta. Sha'ibu ya bayyana haka ne a gidan talabijin na ƙasar cikin jawabinsa ga manema labaru, yayin da ya bayyana cewa gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta wato ta tara duk wata shaida da ake buƙata da ta tabbatar da wannan yunkuri na tsohon shugaban ƙasar. Ya kuma kara da cewa a cikin daren ranar 18 zuwa 19 ga watan Oktoba ne tsohon shugaban kasan Bazoum ya yi yunkurin tserewa tare da iyalansa da masu tsaron lafiyarsa da kuma masu masa girki, wadda hakan ya ci tura. Wannan shiri na zuwa muku ne daga sashen Hausa na gidan Radio Faransa. Shugaban wato Kenya William Ruto ya jagoranci taron gaggawa kan iftila'in ambaliyar ruwa da ta laƙume wato rayukan mutane kusan 170 a ƙasar cikin wata guda, yayin da wasu kusan 100 suka ɓace ɓat. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron da shugaba Ruto ya jagoranta dai ya mayar da hankali ne akan yadda za a kawo ƙarshen jan kafar da ake zargin gwamnatinsa da yi wajen kai ɗauki ga dubban mutanen da ambaliyar ruwan ta shafa, adadin da jami'an agaji suka ce ya zarce mutane 180,000, waɗanda a yanzu haka akasarinsu ke samun mafaka a makarantu. A halin da ake ciki, jami'an agaji sun dukufa wajen laliban mutane akalla 91 da suka ɓace cikin ambaliyar da ta mamaye wasu sassan ƙasar ta Kenya, ciki har da garin Mai Mahiu da ke yankin tsakiyar ƙasar, inda mutane 46 suka rasa rayukansu sakamakon tarin taɓon da ya binne su biyo bayan ambaliyar da ta riƙa yin awon gaba da gidaje da motoci da kuma titunan jirgin ƙasa. A garin da ke yankin tsakiyar ƙasar ta Kenya kaɗai, mutane 53 aka bayar da rahoton sun ɓace, yayin da ƙungiyar bayar da agaji ta Red Cross ta ce adadin ya kai mutane 76.
Jimillar mutane 169 suka mutu a ibtila'in da ya afkawa Kenyan, yayin da wasu sama da 185,000 suka rasa mahallansu cikin wata guda.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bi sahun tarin ƙasashe da ke ci gaba da kiraye-kirayen ganin ɓangarorin da ke yaƙi da juna a Sudan ba su faɗaɗa wato da ba su faɗaɗa faɗan da suke zuwa birnin Alfashir ba, yankin da ke matsayin dandali da ya ta'azzara wato yaƙin basasar ƙasar na shekara ta 2023 mafi muni da ya faru a ƙasar ta arewacin Afirka. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, yayin wani zama da mambobinsa suka fara tun a jiya Litinin suke kuma shirin karkarewa a yau Talata, ya buƙaci dakarun RSF su gaggauta janyewa daga ƙawanyar da suka yi wa birnin na Alfashir da ke matsayin fadar gwamnatin jihar arewacin Darfur. Garin Alfashir na ɗauke da gungun 'yan tawayen ƙungiyoyin SLM da JEM waɗanda suka assasa yaƙin basasar ƙasar na shekarar 2003 baya da suka zargi gwamnati da nuna wariya kan tsirarin ƙabilun da ba na Larabawa ba. Amma kuma gwamnatin wancan lokaci ta samu nasara a kansu bayan haɗa hannu da mayaƙan sa kai waɗanda suka rikide a yanzu zuwa dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Dagalo. Kafin kiran kwamitin, manyan ƙasashe ciki har da Amurka da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suke ta nana ta gargaɗi kan halin da ƙasar za ta shiga matuƙar yaƙin ya isa birnin Alfashir, duk da cewa har yanzu 'yan tawayen da ke birnin ba su nuna goyon baya ga kowane ɓangare ba.
To, an gaishe da Azima. Masu shiga tsakani da hukumomin ƙasa da ƙasa game da waɗanda yaƙin Gaza ya shafa na ci gaba da dakon wato dakon amsar da ƙungiyar Hamas za ta bayar kan tayin yarjejeniyar tsagaita wutar da Isra'ila ta gabatar mata a farkon makon nan a Masar. A baya-bayan nan ne dai Hamas ɗin ta bayyana cewar tana nazari kan tayin sabuwar yarjejeniyar wadda ta ƙunshi tsagaita wutar kwanaki 40 game da musayar dubban fursunoni. Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar ƙasa da ƙasa, ya yi tsokaci kan muhimmancin yarjejeniyar da kuma ƙalubalen da ka iya tasowa.
Warwarewar matsalar ya danganci ɓangarorin kowa ya karɓa da gaskiya, sannan kuma su wa'anda suka yi uwa suka yi makarɓiya a wajen ƙyanƙyasar ita wannan yarjejeniya to su tsaya a matsayin alƙalai wanda ba ruwansu da wani ɓangare. Amma inda gizo yake saƙa shine cewa wannan ba shine karo na farko ba da aka taɓa yin yarjejeniya, kuma Isra'ila takan sa ƙafa ta ture shi. Misali, an yi batun yarjejeniyar canjin fursunonin yaƙi, amma Isra'ila sai ta yi wata dabara, maimakon ta sako ita kuma 'yan Hamas da ta saki wasu, sai kuma ta koma ɓangare wani daban ta kamo fiye da wa'annan, sai zamanto kawai canji ta yi, ta saki wasu kuma ta mai da wasu.
Gwamnatin Faransa ta na duba yiwuwar yadda za a kawo ƙarshen hare-haren da ke faruwa a tsakanin matasa bayan cikawa wani ɗan shekara 15 wuƙa da wani matashi ya yi a ƙarshen mako, ɗaya daga cikin jerin hare-haren da ya girgiza al'ummar ƙasar. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Firaministan ƙasar Gabriel Attal ya shirya tarurruka da jam'iyyun siyasa kan yadda za a tunkari wannan matsala da ke neman wuce gona da iri. Ƙasar Faransa dai ta fuskanci jerin hare-hare kan matasa daga takwarorinsu a 'yan makonnin nan, inda masu tsatsauran ra'ayi suka danganta wannan matsala da manufofin gwamnati na sassauta sha'anin shige da fice. A harin baya-bayan nan an kashe wani matashi ɗan shekaru 15 a wani artabu da aka yi a garin Chateauroux da ke tsakiyar ƙasar a ranar Asabar. Yake an tsare matashin tare da mahaifiyarsa mai shekaru 37, inda za a gurfanar da su gaban kotu nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Masu gabatar da kara dai na zargin mahaifiyar matashin da ya aikata ɗanyen aikin da hannu a ciki. A farkon wannan watan ne Firaminista Attal ya ba da sanarwar ɗaukar wasu tsauraran matakai na murƙushe tashe-tashen hankulan matasa, musamman a makarantun ƙasar.
Mahukunta a Burtaniya sun bayyana cewa wani mutum ɗauke da takobi ya kai wani hari na kan mai uwa da wabi a gabashin ƙasar a yayin da ya kashe wani yaro mai shekaru 13 tare da jikkata wasu da dama. An dai wato samu nasarar damƙe maharin ne mai shekaru 30 a wata tashar ƙarƙashin ƙasa ta jirage, yadda jami'an 'yan sandan suka bayyana.